Umma, ni zan je makaranta.
Makaranta? To yanzu ba za ka bari ba tukunni tun dan waken ya dahu a tsame ka ci ka tafi?
Wallahi Umma, dukan makara ake yi, wanda na tafi abokina Yusuf zai siya mana abinci mu ci.
Yau kai kaɗai za ka tafi kenan.
A dama aiko mun tafi rabuwa muke, ke ki tafi kasuwa, ina tafi makaranta.
Amma dai idan ka dawo za ka zo ka same ni a kasuwa.
Ba dole na ba.
To, a da lafiya.
To Umma.
Allah ya kiyaye. Allah ba da sa'a. Kin ga ki fita da wutan nan, do Allah do Annabi. Ni abin da zani.
Wallahi wutar ta yi.
Ai Umma, tun da Allah ya sa na dage ne karatun nan, to na san insha Allah zan samu aikin yi.
A hakan ne zaka samu aikin yi baka tashi ka nema ba? Eh?
Umma kenan. Kar fa ki manta. Shi rabon mutum duk inda yake ko a ina kace zai tadda kai. Kuma ina da yaƙinin cewa insha Allah komai zai daidaita.
Zai zo ya tadda kai, amma Allah ma ya ce tashi in taimake ka aiko? Sai ka tashi sannan Allah ya taimake ka ka samu din, ka nema.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam. Sanda zuwa.
Ladi, sau nawa nake ce miki idan yaron nan bai je gona ba kar a bashi abinci?
Haba malam, ai gani ne ba a horo da yunwa fi sabilillahi.
Wai shin ni jaki ne ni ko bawansa da shi ne ni zan je in nemo shi dai kawai sai dai izo ya zauna yana zaune ya dinga ci? Makaranta ce gashi dai ya gama ta, amma ni babu abin da ta kare mu da shi. Banda Allah ya sa gwamnati kyauta ta ɗauke su nauyi suka yi karatun, ai da yanzu na fara lissafin nawa na kashe.
Haba malam, kai haƙuri mana, ai komai lokaci ne da shi.
Na gama magana daga wannan. Daga yau idan har bai je gona ba kada a sake bashi abinci na a gidan nan. Shine na gama magana. Kamun abinci na.
To, abin da ya sa muka tattaki muka zo yanzu kan magana yaran nan Isa da Maimunatu. Ba zai yiwu mu zuba idanu muna kallo a matsayin mu na ƴan uwan mahaifinsa sai ke abin da yake faɗa ba. Ƙememe mun yi mun yaron nan zo bi mu gona. Idan kama mana aiki, ke kin ce sai yayi karatu saboda makarantar gwamnati kyauta. Ko ba haka ba ne?
Haka ne. Da ma a ce makarantar in an yi ana samun riba ne, da sai a yi. Shi kansa yaron nan da yake neman auren Maimunatu ya gama makaranta amma ba yi da wani abin yi yanzu. Kullum sai ka ji suna faɗa da mahaifinsa akan baya son zuwa gona.
To kin ji fa. Da zarar sun yi karatun boko sai girman kai. Ba taɓa wani aiki na gona ba.
Haka ne. Don Allah ku yi haƙuri. In Allah ya yarda da zarar ya gama makaranta zan tattara kayansa ya koma can gurin ku ringa aikin gona.
Ka ji irinta. Ana raba ki kiwon akuya kina kila ta haihu. Tashi mu tafi. Mun san da haka zai.
Malam.
Mun baki da aya.
Malam.
Ki je ki riƙe, mun baki, ba za mu ƙara zuwa kan yawan
Ba haka ba ne wallahi malam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ko menene ni za a dora wa laifi ni dai. Babu yanda za in fita saboda Allah.
An dame mu na ba ke kika dan waken nan ba.
Me kake nufi? Ba in yi girki ba ne ko kuma santi ne?
Ba bai daɗi ba ne. Kawai dai ban taɓa cin mai daɗi irin na yau ba.
Kaɗan ma ka gani. Idan na shiga gidanka ai sai na yi wanda ya fi wannan daɗi.
Wayyo Allah na. Allah sarki. Shi yasa nake jin kaman babu kamar ki a duniyan nan.
Wani hanzari ba gudu ba. Umma kullum burinta ita ce ta ga ranar aurenmu.
Allah sarki. Wato sau da yawa sai na riƙa ganin kaman kina leƙa zuciyata. Da fa wannan maganar na zo, amma kwata-kwata daɗin ɗan waken nan ya sa ni na sha'afa. Kuma mun fara girban abubuwa a gona ai yanzu. Insha Allah muna gama girbewa zan yi ƙoƙari na turo.
Da gaske kake?
A insha Allah da gaske. Ai ina gaya miki. Mun gama wallahi.
Ko in ƙaro maka ɗan waken nan?
Eh, ɗan ƙaro mun, ƙaro mun. Ya haka.
A'a, yaya, ya yaya, barka da zuwa.
Yau, barka dai. Mommy, barka da aiki. An tashi lafiya? How was the night, Mommy?
Allah. Ɗan lelan likita nawa.
Mami, mami, tsaya tsaya. Yaya, na girka maka breakfast mai daɗi, zo mu je ka ci.
What? Breakfast?
Yes.
Mommy, ni gaskiya waye breakfast ɗin yau?
To gaskiya kake so ka sani?
Gaskiya nake so.
Gaskiya ne na shirya maka breakfast. Saboda you are so special.
I know. I know. Kinga, kinga. Ki tsaya.
Ko kin gani?
Za ki yi dinner.
Ita ce, ita ce.
Ah, ai magana gaskiya in ki kike ma flashback zan koma. In ki kike ai zan koma. Zo mu je.
Kwantar da hankali.
Ina je.
Za ki lunch anjima. Za ki lunch, za ki lunch. Alhamdulillah, tunda dai Allah ya sa yau ka kammala karatunka kuma ka dawo. Don ba ni da burin da ya wuce a ce ka dawo garin nan. Saboda ina son duk wani dukiya ta mahaifinka da wasu abubuwa nashi, kadarorin shi su dawo ƙarƙashinka. Shi yasa ma na ma MD magana na ce kawo duk abubuwan da ya kamata. Domin shi ke kula da kamfanonukan mahaifinka da kuma dukiyarsa.
Kamar wata ɗaya da ya wuce na gama haɗa dukkan abin da ya kamata na haɗa. Dama abin da muke jira shine dawowarka domin na danƙa dukiya a hannunka. Wannan kaɗan ne daga cikin abubuwan da na yi filing.
MD, gaskiya babu abin da za mu gaya ma sai dai mu maka godiya. Ina da labarin yadda ka zauna da mahaifina, Allah ya gafarta masa, da yadda ka riƙi dukiyarsa, mahaifiyata duk ta bani labari. Kuma ina roƙon alfarma a wajenka, duk da kamfanin nan structure ɗin is already there. Babu yadda za a yi aikin nan ya yiwu sai ka yi guiding ɗina, sai ka nuna min yadda aikin yake. Saboda ni I'm new to it, I'm new to managers ɗin and so on. So dole sai ka zama part of it as usual. Kuma in Allah ya kai mu ko zuwa Litinin ne ma, Litinin okay? Ko zuwa Litinin ai sai in fara fita ko? To ranar Litinin in Allah ya kai mu sai na fito office ɗin.
Insha Allahu zan ɗora kamar yadda na saba yi.
Gaskiya na ji daɗin maganganunka sosai. Kuma Allah ya sa ka gaji mahaifinka.
So ba matsala in Allah ya yarda. Hajiya, ni zan koma.
Ok, to ba komai MD. Na gode.
Ranka daɗe, wannan fayil ne da na tattara na dukkanin kamfanonin da suke ƙarƙashin wannan kamfanin. Akwai kamfanonuwa na fata, akwai na robobi, akwai na tabarma, sannan akwai kamfani da yake yin magani kamar dai yadda ka gani. So ga su nan dai na tattara gabaki ɗaya. Duka kamfanonuwan da manajojin duka na tattara komai. Na filing ɗinsu gaba ɗaya suna nan.
To, ya maganan da muka yi na gona da kace za ka je ka gani?
Oh, wallahi mantawa na yi. Dama na tunanin cewa mu je da kanka ka gani zai fi akan na baka bayani, tunda ba nisa ne da gonar ba, tana nan bayan mu. Akwai zama da na shirya na manajojin duka waɗannan ɓangarorin da za mu yi gobe. So ina tunanin idan mun gama, idan muna da sauran lokaci sai mu je gona.
No problem. Ya maganan consignment ɗin nan da suka taho daga Turkey?
Eh, kayan sun zo. Suna Lagos amma ba su ƙaraso nan ba. So sai na tura manaja mai lura da wannan ɓangaren domin ya je taking over na issue ɗin gaba ɗaya.
Ka san fa yana da wasa. Ya kamata a yi tracking kayan nan because ko wasu wanda suke son kayan nan suna ta min email.
To ba problem. I will look over that insha Allah.
Okay, no problem.
Bari in koma office.
Okay, fine.
A ranka ya daɗe, ƙauyen nan da kake gani guri ne mai kyau. Kuma in ka yi investing a nan gurin za a samu abubuwa.
Dakta, lafiya na ga ka tsaya?
Godiya ta tabbata ga Allahn da ya kyautata wannan tsibiri. Dama a irin nan ma za a samu mace mai kyau haka?
A'a dakta, ai ƙauye suna ya tara. Ai bari in gaya maka wani abu guda ɗaya. Rashin gyara ne yake sa ake kallon 'yan matan ƙauye a wasu 'yan mata na daban, amma wallahi ko a birnin ka ga wata a ƙauye, wallahi samun irin ta sai an tona.
Manaja, to be realistic, ban taɓa ganin mace da lokaci ɗaya ta kwanta min a irin yarinyar nan ba.
To ranka ya daɗe, ko zuwa za a tsaye da ita ne?
A'a, mu je inda abin da muka zo yi, in da rabo za mu gamu da ita wani lokaci.
To.
Amma dai to. Amma dai manaja, wa'innan akuyoyin ya kamata a ɗan ƙaro su ba?
Gaskiya ne.
Wa baba? Mu za mu wuce, amma dai in Allah ya kai mu na ga yadda wajen yayi, zan na zuwa kowane weekend saka hutu insha Allah.
Yana su waɗannan bayan Allah tare muke da su a nan, kuma mutum mahaifinsa da ransa, abin da ya saba kowane ƙarshen wata ana musu ihsani, amma alheri ne kawai ya saba haka yake musu duk ƙarshen wata.
Sai mu gaisa da su. Ya mutanen gida?
Ya ƙoƙari. Allah ya Allah ya gafarta mana.
Ai baba sai a ci amin.
Allah ya baka ƙwarin gwiwa.
Ai sai a ci gaba da yi musu kamar yadda Alhaji yake musu, babu damuwa. Allah ya saka da alheri. Baba, ga wannan ko? Ga wannan sai a sayi wannan. Insha Allah. A ci gaba da yi duk yadda kawai abu yake, a ci gaba da yin Allah ya ƙara ƙwarin gwiwa.
Haka ake so.
Amin ya rabbi. Amin. Amin. Amin ya rabbi. Amin. To babban manaja, ai sai mu wuce ko?
To sai mu wuce da kai.
To baba, sai Allah ya kai mu.
Salamu alaikum. Kamar yadda kuka sani, yau shekara 10 cif-cif da rasuwar mai wannan kamfani, shi ciyaman kenan, Ubangiji Allah ya ji ƙansa. To Allah ya dawo da magajinsa wanda da yake zaune a ƙasar Turai. Zai zo ya ci gaba daga inda mahaifinsa ya tsaya. Saboda shi ne mamallakin dukkan wannan kadarori da aka tafi aka bar mana muke lura da su. Ba wani ba ne ba illa Dr. Khalid. Mun tara ku ne domin ya san ku, ku san shi. A yanzu ina so kowanne daga cikin ku ɗaya bayan ɗaya ya gabatar da kansa gare shi da kuma irin matsayin da yake riƙewa a wannan rukunin kamfanonuwa da suke ƙarƙashin Alhaji Muhammadu Na Allah.
Salamu alaikum, sunana Zainab Usman Bature, ni ke lura da shige da ficen kuɗi a kamfanin.
Assalamu alaikum. Sunana Faisal Shehu. Ni ke kula da injiniyarin na wannan kamfani.
Assalamu alaikum. Sunana Ismail Abba. Ni ne mai kula da harkar kasuwanci na wannan kamfani.
Assalamu alaikum. Sunana Ali Muhammad. Ni ne mai kula da kamfanin Omo. Ina fatan Allah Ubangiji ya bani ikon riƙe ci gaba da riƙe gaskiya a wannan kamfani.
Assalamu alaikum. Sunana Habibu Ahmad. Ni ne mai kula da kamfanin fulawa. Ina roƙon Allah ya bani iko in ci gaba da riƙe amanar da na saba riƙewa.
Da farko dai ina mai gode muku da kuka riƙe kamfanin nan kuke ɗawainiya da shi tsawon lokaci. Ina sake gode muku kuma da kuka ɗauki lokacinku kuka zo ku zauna da ni domin ku gabatar min da kanku. Na gode ƙwarai da gaske, kuma kamar yadda kuka yi alƙawari za ku yi aiki da ni, ni ma insha Allahu zan yi aiki da ku bisa gaskiya da riƙon amana. Na gode.
Gaskiya doctor, yanzu ya kamata a ce ka san me kake ciki.
Ka san ba ni da burin da ya wuce a ce ka yi aure. Gaskiya ya kamata a ce ka samu macen da ya kamata ka aura ka yi aure. Saboda ka duba yanzu ka gani, weekend ne, amma gashi nan kana neman ka kama hanya ka je gidan gona. Da kana da mata da yanzu kana gida abinka kana hutawa.
Insha Allah mom, very soon zan introduce matata in ɗauko ta in kawo ta gidan nan.
Maganan kenan. Very soon, very soon, ko da yaushe.
Wannan soon ɗin is soon, insha Allah is soon. Let me answer this call, mom. Assalamu alaikum. Okay, gani nan ma na shirya zan taho gidan gona. So ku ɗan jira ni ku ban like 15 minutes, insha Allah I'll be there. Okay. Manaja ne bugo min waya, akwai wasu baƙi da suka zo suna son gani.
To shi kenan, sai ka dawo.
Okay, thank you.
Amma fa ina son in ji saƙon nan da wuri.
Insha Allah.
Very soon ɗin ya zama very soon.
Insha Allah.
A baki kullum ka
Insha Allah, this time around, the soon is soon.
Okay.
Thank you. Yeah, kuma. Rake ne dai insha Allah ina zuwa zan sa manaja ya iya kawo rake. Insha Allah yanzu ba zan manta ba.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum.
Umma.
Na'am.
Zan je dan tunda na gama wanki na zan je dandali na sami Maimunatu.
Yanzu kai yau ranar hutun ma ba za ka zauna a gida ka huta ba saboda Allah?
Umma, ai ko na je dandalin ma ba wani aiki nake ba, kawai taya Maimunatu fira nake yi.
Ai shi kenan, sai ka dawo.
To umma.
Kai dai mutum kullum ba za ka zauna ba za ka huta ba, kullum kai kenan a tafe majinan niƙa. Allah ya kyauta.
Da Allah duk abin da ya kama akan wannan mara lafiyar dan Allah a taimaka. Ni yanzu ina da very important appointment ne ina so in tafi, amma insha Allah zan dawo.
Well, za a yi duk abin da ya dace ya kamata. Amma da before nan za mu je office ni da kai ka sa mana hannu sannan mu san alakar ka da shi mara lafiya.
No, it's fine, ba matsala, mu je. Ba matsala.
Maimuna! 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 Wani mai mota aka yi ɗan uwanki ya kai shi asibiti.
Wani asibitin?
Na garin nan.
Kin gani? Daman su masu kuɗin nan in sun buge mutum kamar dabba suka buge.
Kina nufin ba ɗan uwanku ba ne?
Ban san shi ba, mu ba mu
But amma ya faɗa mana cewa ɗan uwansa ne. Kafin ya sa mana hannu sai da ya tabbatar mana da cewa ɗan uwansa ne, shi ya ba mu sunan mara lafiyan ma Abdullahi muka cike fayil da shi.
Kin gani ko Umma ko? Kin gani ko? Ya ne dan ya gudu. Ni ba sunan ɗan uwana Abdullahi ba, sunan shi Isiyaku.
To, ya za a yi? Likita, don Allah kana da tabbacin da bawan Allah nan zai dawo?
Jiya tabbas bawan Allah nan yana da kima kuma yana da kamala. Ina da tabbacin wani uzurin ne ya riƙe shi. Na tabbata zai dawo. Mu dai mu ɗan bashi wani lokaci. Kafin nan tabbatar kuna kula da mara lafiya.
Alaikum salam. Sannu, likita. Kaga ya farka.
Ba likita ba ne. Ina wuni?
Ina wuni, ina gajiya.
Ya masu jiki?
Lafiya da sauƙi.
Allah ya ba ku lafiya.
Amin amin. Amin amin.
Doctor. Ya mai jiki?
To alhamdulillah. Dama wannan shi ya kawo mara lafiya.
Wannan yaron?
Dama ni ne tsautsayi ya faru, shine na kawo shi asibiti.
To Allah ya rufe asiri.
Yanzu ya jikin nashi?
A jiki alhamdulillah. Domin yanzu mun gama duk abin da ya kamata, ba wani matsala. Dama ɗan buguwa ne kawai a ƙirji yanzu. Kuma za a iya sallaman su ma yanzu, a rubuta musu takardar sallama. Sai dai akwai maganin da za a rubuta a ringa kulawa da shansa. Yawwa. Yanzu kai dai ina son ganin ka a ofis.
No problem.
Yawwa.
Ya jikin? Sannu, Allah ya sa kafara ne. Bari in je ofisin nasu tunda su ne.
Soso na
Zan je ofisin nasu, in na gama da likitocin zan zo insha Allah.
Ayyo, to na ji ana taya soso da sabulu. Na ɗauka wanka za a yi. To, sannu. Madalla fa, an gode. Allah ya saka da alheri.
Ni ne da godiya.
Allah ya maka albarka.
Amin ya rabbi.
Allah ya maka albarka.
Amin ya rabbi.
To, tsautsayi ya za a yi.
Allah ya kiyaye.
Allah ya aiko.
Ga wannan, sai a ɗan saya mar wani abu kafin a sake dawowa.
A'a, kuma har da wannan wahala, ga wannan ɗawainiya, ga wannan kuma.
Ai babu damuwa, zan ba shi lafiya lokaci ɗaya ne.
Ubangiji Allah ya saka da alheri.
Amin ya rabbi.
Allah ya maka albarka.
Amin ya rabbi.
Allah ya maka albarka.
Amin ya rabbi.
Ba komai.
Allah ya ba shi lafiya.
Amin amin.
Allah ya saka.
Ba komai, tsautsayi ne, ba komai.
Allah ya ba shi lafiya.
Yawwa. Maimuna. Ungo. Idan za ki raka shi, to ki je nan wurin Hamisu mai kanti. Ki auno mana shinkafa ko? Yawwa. Madalla.
To na gode.
To madalla fa. Madalla, an gode. Allah ya saka da alheri. Allah ya maka albarka.
Amin ya rabbi.
Allah ya kiyaye gaba. Kaji, Allah ya kiyaye gaba.
Amin ya rabbi. Amin ya Allah.
Ba komai.
Amin ya rabbi.
Ba komai. Sai ki raka shi. Yawwa. Wannan yaro. To ya za a yi da abin da Allah Ubangiji ya aiko, ba yadda za a yi.
Gimbiya Hajiya Maimunatu. Sai ya karatu?
Karatu ai sai ku.
A ai ku ne manya yanzu, ku ke karatu. Ina sauri, ya kamata na tafi. Saboda haka da Allah Maimunatu, ga wannan babu yawa, ku ɗan sayi kayan abinci kafin in Allah ya sa na dawo.
An gode.
Ni ne da godiya.
Maimunatu.
Yaushe ka zo gurin nan?
Waye wancan?
Shi ne wanda ya buge Isiya. Kuma muka je asibiti, yanzu muka dawo.
Shi yasa na je dandali ban ganki ba.
Eh, muna asibiti mu da su Umma ne.
Wannan kuɗin fa da ya baki na menene?
Ya bani ne, ya ce mu sai kayan abinci, kuma tunda ka zo ka ga sai mu je mu siyo tare da kai.
Ba wannan ba. Ni ban fiye son kina karɓan kuɗi a hannun mutane ba.
Akan me baka yarda da ni ba ne?
Ba ke ce ban yarda da ke ba. Shi ne ban yarda da shi ba. Ba na son ki riƙa fiye kula 'yan birni suna baki kuɗi. Saboda haka mu je ɗin mu dawo, idan muka dawo sai na shiga na gaida Isiyaku.
Allah kai dai ka fiye kishi.
Idan ban yi kishi akan ki ba, me kike so na yi?
Akwai ɗan zogalen da aka samu a can gida. Amin wa alaikum salam. To,
A ku je, ku je, zan zo in same ku. A Ku jira ni, zan zo in same ku a bakin mota ko?
sannu da zuwa. Sannu da zuwa.
Sannu Umma.
Sannu da zuwa.
Ina wuni? Ina gajiya?
Lafiya ƙalau. Ina gajiya.
Ya mai jikin kuma?
Lafiya alhamdulillah.
Allah ya ƙara masa lafiya.
An zo lafiya?
Wallahi alhamdulillah.
A jiki ai yayi kyau, ka gan shi nan ma gashi nan muna ma hira yanzu.
To ya jikin? Mu gaisa mana. Sannu ko? To Allah ya sa kafara ne. Allah ya sauke.
Amin amin.
Allah ya sauke.
Amin. To, madalla fa an gode.
A'a, ai ba damuwa.
Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara buɗi.
Ba damuwa. Amin ya Allah.
Madalla.
Amin ya rabbi.
Maimuna.
Gimbiya. Ya na ji kin yi shiru ne? Yau ko gaisuwa babu. To lafiya ne fa. Zo ki ga. Zo mana. Wannan waya ce. Akwai SIM a ciki. Password ɗin wayar Maimunatu. Ko da kuna da wata matsala ko jikinsa ne ya zafi ko ma dai meye, za ku iya taɓa ni a waya ko da yaushe ne. Ba dare ba rana, ko da yaushe ne kawai. Allah ya ba shi lafiya.
To, ka gaida gida, sauka lafiya, madalla, Allah shi albarka, madalla. Ina gani dai yaron nan dai kamar son ki yake fa.
So kuma Umma. Haba Umma, duk ƴan matan can ya rasa wanda zai ce yana so sai ni. Ni kuma ko ya ce ma yana so na, ni kin san ba zan ce ina son shi ba, saboda kin san wanda nake so a garin nan shine Manga.
To, Maimuna, ai ba wani abun ba ne dan ya ce yana son ki.
Umma, Kin san ita waccan fa manyan manga ce.
Na?
Oh, haka za mu yi da kai?
Ai shi kenan. Bismillahirrahmanirrahim. In ba shiga mana da shi. Shiga da shi, shiga.
Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam. Sannun ku da zuwa.
Ne barka da Barka da.
Na'am, sannun ku da zuwa. Sannun ku da zuwa. Sannun ku da zuwa lale. Bari mu. Sannun ku da zuwa. Lale lale. Lale. Ku zauna. Sannun ku da zuwa. Sannun ku da zuwa. Maraba lale lale. Sannun ku. Lale lale.
Ina wuni Umma?
Ina wuni? Ina gajiya? An wuni lafiya?
Ya masu jiki kuma?
Alhamdulillah.
Umma, ina wuni?
Ina wuni?
Ina gajiya?
Ina gajiya?
Sannu, ya aiki?
Lafiya ƙalau.
To masha.
Allah sarki.
Ya jikin Isiyaka? Dama mun zo mu duba shi ne.
A alhamdulillah. Jiki alhamdulillah. Ya ma tafi makaranta. Wallahi.
Ita ma Maimunan makarantar ta je?
A'a, Maimuna tana ciki. Bari in kira muku ita ku gaisa ko? To madalla. Madalla, madalla. Maimuna.
Sannu ku da zuwa.
Ki zauna da kyau.
Zauna mana Maimuna. Haba. Sai ka ce kin ga wasu na daban. Yau, ko ke fa? Kina lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya gida?
Lafiya ƙalau, ya hanya?
Hanya alhamdulillah. Yallaɓai, zan je mota in jira ka ne.
Ba damuwa, ni ma ba da jimawa ba.
Zan jira ka. Bismillah.
Gimbiya Maimunatu, ina sake gode wa Allah da ya sa na sake gamuwa da ke. Duk da dai ta sanadiyyar tsautsayi ne, amma ina farin cikin da yanzu na sake zuwa na ziyarce ki.
Me kake nufi? Ni dai na san ba mu taɓa haɗuwa da kai ba sai dalilin faruwar haka.
Mun taɓa haɗuwa, Maimunatu. Akwai lokacin da na shigo cikin garin nan, na gan ki. Tun a wannan lokacin nake burin Allah ya sake haɗa ni da ke. Ba mu haɗu ba sai ta sanadiyyar wannan tsautsayin, wanda ina alfahari da tsautsayin saboda ya haɗa ni da abin da nake so.
Gaskiya ka taki rashin sa'a, saboda babu wani gurbin soyayya da ya rage a gare ni. Saboda akwai wanda nake so a cikin ƙauyen nan. Ya zama min tamkar jini a jikina.
To, shikenan. Dama akwai wani saƙo da na kawo miki. Akwai kaya ne naki da na Umma. Ina jin mu je sai ki karɓa, sai ki shigo da shi ciki.
Gaskiya wannan hidindimun da kake mana ka daina, saboda sun fara yin yawa, wanda kai a baya ma mun gode.
Maimunatu, ba don wani abu nake yin hidindimun da nake yi ba, don kaina nake yi. Kuma na sani Allah ya sani zai saka mun, insha Allah.
Allah ya kiyaye hanya.
Amin.
Dakta, me ya faru kuma?
Ban taɓa tunanin Maimunatu za ta yi min haka ba. Ban taɓa tunanin za ta ƙi buƙatar da na zo da ita ba. Ta tabbatar min da akwai wani saurayi da take tare da shi. Ta mallaka masa zuciyarta da jikinta gaba ɗaya.
Dakta, kada ka tashi hankalinka. Ina kallon wannan abin duk ƙuruciya ce. Kamata ya mu ɗan bata lokaci. Wani lokacin sai mu dawo. Maybe za a dace.
Shikenan. Mu je.
Na ji duk yadda kuka yi da shi, Maimuna, amma ban ji daɗi ba. Kullum addu'a nake, Maimuna. Allah ya albarkace ku, Allah ya fitar da mu daga cikin wannan ƙangi. Yanzu Maimuna, wannan yaron ya zo ya ce yana son ki, amma nema ki bijirce masa? Haba Maimunatu, tun yaushe Mangan ya ce zai aure ki, amma shiru. Yanzu ki duba ki gani fa, Manga ya ce sai an kai kayan amfanin gona gida, to an riga an kai, kaka ta riga ta yi, amma har yanzu shiru bai fito ba. Dan Allah, dan Annabi, Maimunatu, ki ba yaron nan dama ya fito.
Umma, ke kika ɗauki cikina na wata 9. Kika shayar da ni na shekara 2, Umma. Kika tarbiyyantar da ni, Umma. Na san ba za ki so abin da zai cutar da ni ba, Umma. In dai don wannan ne, Umma, na miki alƙawari. Zan yi miki duk abin da zai faranta miki rai, Umma.
Na gode, Maimunatu.
Hello, consignment ɗin sun iso? No, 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 ina gidan gona, ka nemi manaja. Okay, I'll get back to you. Okay. Gimbiya Maimunatu.
Sannu da zuwa.
Yauwa, sannu.
Ya hanya?
Alhamdulillah. Gimbiya Maimunatu, ya kamata ki sani cewa kayan aro ba sa miki kyau.
Na sani, umarni ne, kuma Umma ce ta sa ni na saka.
To ai sai ki cire. Fushi ba naki ba ne, bai dace da ke ba kwata-kwata.
Ballantana ɓacin rai a fuskar kyakkyawar mace irinki. Waɗannan su ne kayan aron da nake nufi.
Ni kaina ba a san raina nake zuwa da su ba. Kawai zuciyata ce take zuwa min da su.
Ni kuma kin ga da zan samu abubuwan da nake nema a wajenki, gaba ɗaya ma da na daina kula ki.
Me kake nufi, me kenan?
Murmushinki da fara'arki, inda zan same su, su kaɗai zan na kulawa ba ke ba.
Da Allah minti ɗaya, ina zuwa, ka ji?
Ba hana ki kula wancan ba. Shi ne yanzu zan zo na tarar da ku kuna zance da shi ko?
Ka yi haƙuri. Babu yadda na iya ne. Wallahi Umma ce ta sa ni.
Tabbas ban yi mamaki ba. Ai tun ranar da na fara ganin babbar mota a ƙofar gidanku na yi tunanin haka. Amma Maimunatu, kina tunanin wannan kaɗai ta isa ta zama hujjar da zai sa na yarda da ke lokaci guda? Ba ku yi min adalci ba.
Ya kamata ka fahimce ni.
Dakata, babu abin da za ki ce min. Don kuwa ni a tsaye nake da ƙafafuna. Don ban taɓa kai kwanon hatsi gidanku ba. Amma ke kanki kin sani cewa ni ba maƙaryaci ba ne.
Manga, ya kamata ka saurare ni mana.
Mahaifiyarki ce ta tilasta miki ki soyayya da shi saboda kun ga ya zo daga birni, ga kuɗi kuma ga mota. Amma ni kuma a garin nan kowa ya san asalina. Shi kuma fa kuna kula shi ne amma ba ku san asalin shi ba.
Har za ka iya yi wannan furucin akan mahaifiyata? Kar ka zama mutum mana wanda bai san halacci ba.
Ƙwarai kuwa, ɗan halak shi ya gaji halacci. Ni ɗan halak ne, shi yasa zan tabbatar miki da cewa ba zan ƙara zuwa ƙofar gidanku ba sai da arzikina. Kai kuma ka zo za ka rusa soyayyar da ta daɗe a zukata ko? Ka zo da kuɗi da mota za ka yaudari 'yar ƙauye. To ka sani ta Allah ba taka ba.
Manga, don Allah ka yi haƙuri. Wallahi ba a san raina na faɗa ma wannan maganganun ba.
Maimunatu, Maimunatu, kalle ni. Mace mai kyau irin ki, duk wanda yake ganin zai rasa ta, haka ya kamata ya yi. Abin da Manga ya yi daidai ne. Zuciyarsa ba ta taɓa ganin baƙon abu irin wannan ba. Saboda haka wajibi ne a matsayinsa na ajizi kishi ya ɗarsu a cikin zuciyarsa. Kuma abin da nake ji shine kishin nan zai iya sa shi ya je ya aiwatar da koma meye. Saboda haka za mu ga iya ƙoƙarinsa, sai ni kuma in taimake shi domin zuciyarki ta samu nutsuwa da abin da take so.
Cika burin ummata na son ganin aurena shine a raina. Kuma a yanzu Manga shi ba shi da abin da zai aure ni. Umma ba za ta fahimci wannan zancen ba. Kuma duk abin da na faɗa mata a yanzu ba za ta taɓa yadda ba ganin ka rabu da ni a yanzu.
Maimunatu, babu wanda zai san wannan maganar duk duniya daga ni sai ke sai Allah.
Ka yi min alƙawarin haka?
Insha Allahu. Kafin wannan lokacin Maimunatu, zan na zuwa kowane weekend, amma ba a matsayin masoyi ba. Zan na zuwa a matsayin mai taimako.
A Manga, ka dai san cewar birni ba kamar ƙauye ba ne. Don haka idan har ka je Allah ya sa an samu abin da ake nema, to wajibinka ne ka tsaya ka riƙe gaskiya da amana. Mu kuma daga nan za mu taya ka da addu'a.
Haka ne. Allah Ubangiji ya kai ka lafiya ya dawo mana da kai gida lafiya. Abinda kuma aka je nema Ubangiji Allah ya sa a dace.
Amin ya Allah. Na gode Umma. Na gode.
A to sai ka tashi ka je ka ɗauko jakarka. Ne sai zo raka ka.
Malam, malam, yaron nan ya tafi birni. Kaga fa ba sanin kowa ya a birnin nan ba fa.
To a birnin ba Allah? Can ma akwai Allah. Ke ba kya sanin cewar ƙarshen ta arzikinsa yana can? Ai abin da za mu yi masa fata ko Ubangiji Allah ya sa ya je a sa'a. Mu raka shi da addu'a. Shi ne kawai abin da za mu yi masa.
To Allah ya sa haka.
Yawwa.
Na'am. Ina zuwa, yana nan a gurin.
Je ki duba masa.
Kai, amma gaskiya 'yan birni 'yan rainin hankali ne.
To, me kuma 'yan birni suka yi maka?
Wani kamfani na je na samu wani ya ga kalli takarduna, ya gama kallon su tsaf, ya ce min ba a fara ɗiban ma'aikata ba.
Yanzu kai aikin kamfani ka zo nema a birni da takardun kuma baka samu ba?
Wallahi Allah har kamfani biyu ma ina zuwa yanzu haka ban samu ba.
Yanzu ni taimako ɗaya zan yi maka. Ka tayar taxi ka ce kai kamfanin ya kai ka kamfanin na Allah. Za ka samu aiki a wurin sa insha Allah.
To malam, in dai kana ganin zan samu aiki a can, kai me yasa baka je ka nema ba kuma na ganka a haka?
To ai kowa da kiwon da ya karɓe sa. Ni da ban yi makaranta ba, ina zan je neman aiki a kamfani kuma?
To haka ne, na gode ƙwarai da gaske.
Malam Muhammadu, takardunka sun yi kyau ƙwarai da gaske. Amma problem ɗin shine gaskiya now we are going, lokaci ya yi mana. So ina tunanin dole sai dai ka je gobe ka dawo.
Eh, yallaɓai, a garin nan ban san kowa ba, ban taɓa zuwa ba. Kayana ma da na ɗan taho da su a can garejin motocin na bar su.
To ka yi haƙuri, za ka iya kwana da mai gadi?
A ba matsala.
To yanzu zan kai ka gurin mai gadi ka kwana, goben Allah ya kai mu sai mu san me za mu yi a kai.
Godiya nake.
Ya sunan malamin?
Sunana Manga.
Manga kuma?
Eh, Muhammadu Manga ba.
Muhammadu Manga. Amma kaɗan yankin Lafiya ne?
A'a.
To amma kana min kama da wani Haruna Shahada, shi ma daga can yankin ya taho.
Okay.
To Allah ya sa dai ba ka can yankin Borno ka zo ba.
A'a.
To.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Malam Muhammadu Manga, za mu je yanzu in kai ka masauki. Don zama da mai gadi gaskiya bai kamace ka ba.
To ranka ya daɗe, godiya nake yallaɓai.
Barka da fitowa.
Yauwa, barka da mai gadi, ka yi lafiya?
Barka da fitowa Allah bai.
Malam Muhammad, shugaban kamfanin nan gaba ɗaya oganmu ya ce a baka aiki. Ka zama mai lura da ɓangaren abin da ya shafi inda muke production na sabulu. Za ka zama manaja a nan side ɗin.
Alhamdulillah.
Kuma ya ce a baka masauki, sannan kuma a baka duk abin da ya kamata kamfani ya baka.
Na gode ranka ya daɗe, Allah ya saka da alheri yallaɓai. Da godiya mai girma.
Ka gode wa Allah, ka kuma gode wa karatun da ka yi da kuma iyayenka da suka tsaya maka ka yi karatun. So congratulations.
Thank you so much.
Welcome to Right Time Company.
Thank you so much, sir. Thank you so much, sir.
Malam, an fito zuwa gonan kenan?
A'a, yo ina da wani abu da zan yi wanda ya wuce? Ai shi mutumin karkara ba shi da wani abin yi. Da gari ya waye kuma sai a tafi gona.
Malam, tun jiya nake ta maka magana. Kan maganan yaron nan, yau wata ɗaya kenan da sati guda. Ba wani labari kuma baka ce komai ba akan wannan al'amari.
Haba Ladidi, kwantar da hankalinki. Yau yaro daga zuwa kwasowa zai iya dawo? Ai ba abin da ya rage mana illa mu raka shi da addu'a.
Amma gaskiya malam, ni hankalina a tashe yake, wallahi ba na iya bacci.
Kinga, kwantar da hankalinki Ladidi.
Abin duk da nake so dai bai wuce mu taya shi da addu'a ba. Ni kin ga tafiya ta.
Allah ya tsare.
Amin.
Allah ya kiyaye.
Ah, Malam Muhammad Manga, kamfani bayan zaman da yake na wata-wata, wannan kamfani ya lura ba a taɓa samun gwaggwaɓar riba a ɓangaren production na sabulu irin wannan karan ba.
Gaskiya ne.
So congratulations.
Thank you so much.
Wannan kuma ya samu ne da jajircewarka da tsayuwar daka da kai akan ci gaban wannan kamfani.
Gaskiya ne.
So we are very much proud of you.
Thank you so much, sir.
Sanadiyar haka kamfani ya deciding ya baka wata 'yar kyauta. A kyautar nan an baka mota wadda za ka ci gaba da hawa wadda take naka.
Mota fa ka ce, ranka ya daɗe?
Tana nan a premises na kamfani.
Allah sarki, godiya nake.
So mun fita break, akwai ɗan ƙwarya-ƙwaryan abokanan aiki da za a haɗu sai a presenting key gare ka.
Na gode ƙwarai, sir. Thank you so much.
You are welcome.
Na gode.
Congratulations once again.
Thank you so much, sir. Thank you so much.
Sai dai kuma ka san wani abu? Tunda ake sababbin ma'aikata a kamfanin nan, ka san ina jin daɗin aiki da kai. You are too simple.
Allah sarki. Allah sarki.
Ha, alhamdulillah, kaga lokacin sallah yayi, Manga.
Wallahi kuwa.
To.
To, yallaɓai, har yanzu dai ban san irin kalaman da zan yi amfani da su gurin gode maka ba. Sai dai ne maka fatan alheri kuma Allah ya saka maka.
Manga, ba ni za ka gode wa ba, ka gode wa Ubangijin da ya ƙaddara haɗuwar mu mu da kai.
Gaskiya ne wannan.
Yawwa.
To dama na ce zan sanar da kai ina son na je ƙauye in ga iyayena don su san halin da nake ciki.
Wannan ya kamata gaskiya, amma dai kai ƙoƙari ka je akan lokaci ka dawo. Ka san weekend za mu shiga. To kuma da Litinin ta shigo ana buƙatar ganin ka a ofis. To duk abin da za ka yi wuzin wannan hutun da za a yi na ƙarshen mako. Ka gane?
To insha Allahu zan yi ƙoƙari in dawo.
To ba damuwa. Mu je mu yi sallah, lokacin sallah sai mu ɗan yi lunch ko?
Eh. To baba, ka ji a halin da na tsinci kaina kenan.
Na gwada da kai mun bayani. Ni da duk gabaki ɗaya na firgice. Na ga katuwar mota a waje. Ga kaya niki-niki da ka kawo. A to ka kyauta da kai bayani.
Kaga dai amfanin karatun kenan.
Ke kuma kin ga amfanin barinsa da na ya tafi birnin kenan.
Amma dai zaka kwana 2 a garin ko?
A umma, ai dan hutun nan ne da ake samu na kwana 2 shine na ce bari na yi amfani da wannan daman na zo ku ganni ku kuma san halin da nake ciki.
To gaskiya ka kyauta.
Kuma haka ne, yayi kyau.
Ya kyauta.
Wallahi har na ji sanyi.
Allah ya ma albarka.
Amin ya Allah.
Ina za ka?
Zan je gidan su Maimunatu ne.
Au, haka ne kuma gaskiya ne gaskiya, gara ka leƙa suka gaishe su.
Eh.
Kar ka daɗe dai.
A ba zan daɗe.
To madalla. Kin ga abin arziki.
Amma duk irin 'yan matan da suke birni ka rasa wadda za ka ce kana so sai ni? Wallahi na
Kin ga ai matsalar taku kenan. Shi so kowa da yadda ya ɗauke shi. Ni a yadda na san so, na ɗauki so ba wai kyan fuska ba ne. Mutum ya ga ƙimar wanda yake so shine so a wajena. In kika je ƙasashen duniya kika ga yadda suke son junansu da girmama da sanin 'yancin ɗan adam da girmama ɗan adam, wallahi sai so ya sake burge ki.
Amma tsakaninka da Allah, 'yan matanka nawa? 'Yan mata nawa kai bacin ni?
Babu wadda na taɓa furtawa ina cewa na taɓa furta mata cewar ina son ta in ban da ke.
Kana nufin sai ni kaɗai kenan?
Ke ɗin ma ba furta miki na yi ba. Bayani muke yi.
Oh, kana nufin baka so na kenan?
To a badu ki shafa ki ji.
Gaskiya idan kana min wani zance sai in ɗauka kamar ba ni ba ce.
Haba, kamar wani birniwan magana?
Waye kuma Birnuwa?
Birniwa wani fitaccen mai iya zance ne da kalma irin ta so.
To ina ganin abokinka ne, in kuma ba abokinka ba ina ganin mai gidanka ne.
Maimunatu, na yanke maganar aurenmu a yi shi a cikin wannan watan.
Mun yi magana da Hajiya, ta ce min akwai wasu 'yan uwanku da ya kamata ki kai ni in je in gaisa da su. Yaushe ya kamata mu je? Yanzu ko anjima?
Mangani, kina mamaki.
Haba malam, ya za ka zo ka samu mutane a tsaye baka yi salama baka yi komai ba kawai ka shigo?
Au, kana nan kenan. To ban yi sallamar ba domin ba ita ta kawo ni ba. Ke kuma, na zo ne na ƙara jaddada miki da cewa ni ɗan halak ne, kamar yadda na yi miki alƙawari a baya. Daga yau, ba zan ƙara zuwa gidanku ba, sai da arzikina. Ai a tunanina, wancan ta kai a kira ta arziki ko? Kai kuma, inda ba dan irin
Kaga, dakata. Duk abin da za ka faɗa a kaina ka faɗa, amma kar ka sake ka faɗi maganar banza a kansa. Saboda wannan da kake ganin shi ya fi ka mutunci, ya fi ka daraja, kuma ya fi ka sanin darajar ɗan adam. Bacin wannan ma ya fi ka sanin darajar mutum. Kar ka ƙara furta wannan daga bakinka, na gaya maka.
Ok, lalle na yarda Maimunatu. Kuɗi za su sa ke ki zautu, ki manta soyayyar da aka daɗe ana gina ta a baya.
Bari ka ji in gaya maka, duk tsawon ginin da aka yi shi akan toka, wata rana sai ya rushe. Kuma bari ka san wani abu, duk arzikin da kake taƙama wai ka yi shi, kai ka san duk tsawon wuya baya wuce kai. Kuma yanzu ne na gane, a da wasa muka yi kawai da ɓata lokaci da kai.
Shikenan ki sani, bakin da ya yabe shi yanzu, wata rana shi zai kushe shi a gabana. Ina tausayin ki akan nadamar da za ki yi wata rana.
Haba Maimunatu, me yasa kika yi masa haka?
Hakan shi ya dace da shi kawai, amma kawai dan Allah rabu da shi.
Wato Manga, akwai zama da shi ciyaman ya ce za mu yi gobe, wanda muke yi duk ƙarshen wata da dukkan manajojin ɓangarorin da suke kamfani. So ina so kai filin duk abin da ya wakana a ofis ɗinka a wannan watan gobe. Idan mun je za ka yi presenting, ka gane?
Ba matsala yallaɓai.
Eh, wannan ɗaya daga cikin rules ɗinmu ne, mu duk wata muke yin irin waɗannan zaman.
Insha Allah.
Ka gane?
Gaskiya ne.
Yawwa.
To ba matsala.
Although ba za mu fara meeting ba gaskiya sai chairman ya zo.
Assalamu alaikum. Sorry guys, I kept you guys waiting. Come, come sit. Get seated. Bismillah.
To, bismillahir rahmanir rahim. A babban makasudin da ya sa muka kira wannan meeting ɗin, akwai biki na shi yallaɓai da ya taso a wannan watan da za a yi shi. Kuma bikin nan zai fara daga 20 ga wata zuwa 26, wanda za ta zama ita ce ranar ɗaurin aure. Wannan shi ya sa muka ce to bari mu kira meeting domin mu ji kowanne ɓangare daga cikin ɓangarorin da kuke jagoranta wane irin ci gaba aka samu a wannan watan. Saboda daidai lokacin da muke yin monthly meeting zai zama muna cikin shagulgulan biki.
Wai kawo wannan yaron nan kamfanin?
Yallaɓai, ai shine wanda ka ce a bawa aiki manaja ɓangaren sabulu, kuma ka ce a yi masa da abin da ya kamata, har mota ka ce a bashi.
To, ina umartar ka da ka sallame shi ya bar kamfanin nan, kuma duk wani abu na kamfanin nan da yake hannunsa a karɓa, har motar da ka bashi. Dama takardun kamfani ne, ba a bashi takardun ba, suna hannu. Saboda haka ya ajiye su kuma a sallame shi.
An gama ranka ya daɗe. Kai ba ni key. To, alhamdulillah. Malam Muhammad, kowa ya ba da bayaninsa amma kai ka yi shiru.
Ranka ya daɗe, ba na jin daɗi ne sosai, kaina yana ɗan sarawa.
Ayya, sorry. So as usual kawai ka tura report ɗinka through email, so za mu duba. Sannan kuma insha Allahu bayan mun dawo daga biki, Za mu duba mu ga based on performance ɗin kowa a department ɗinsa. Insha Allahu akwai kyauta wadda mai gida ya ce a yi wa kowa daga cikin ku. So amma wannan ba zai faru ba sai in an gama biki insha Allahu. You're welcome. Sir, over to you. Ai tun da na ganka a gurin taro ka kasa magana, na tabbatar da cewa akwai wani abu. Akwai wani abu wanda yake a ƙarƙashin zuciyarka wanda ka kasa bayyana shi.
Haka ne yallaɓai. Amma ka ji abin da ya faru.
Ka yi kuskure. Saboda ko da ba a ƙarƙashinsa kake aiki ba, ai babba babba ne. Amma bari in gaya maka wani abu wanda ya faru farkon zuwanka lokacin da ka zo har na ce ka kwana a gurin mai gadi.
Manaja, ɗazu na ganka da wani baƙon fuska. Me yake nema ne?
Eh, wani ne ya zo daga ƙauye neman aiki. So da na karɓi takardun nasa na duba sai na ga takardun nasa sun yi kyau. So amma lokaci ya ƙure sai na ce ya ɗan je gobe ya dawo sai mu ga inda za mu ɗan saka shi.
To, shi yanzu yana ina yaron?
Gaskiyar magana bai da masauki kamar yadda ya gaya. Amma tunda muna buƙatar sa na haɗa shi da mai gadi ya kwana a gurinsa, in ya so goben sai mu ga yadda za mu yi da shi.
Amma manaja baka san shi ko waye ba ko?
Ban san shi ba. Amma ka san shi ne yallaɓai?
Shi ne saurayin Maimunatu a garin Challawa.
To.
Kuma ya taho birni neman sana'a ne domin yana ganin abin da yake so zai kwabce, zai wabce, zai kubce daga hannunsa. Saboda haka ina umartar ka da gobe in Allah ya kai mu, a ba shi aiki a koda kamfanin sabulu ne. And a duba masauki mai kyau a bashi inda zai zauna. Kuma don Allah kada a bayyana.
An gama. In Allah ya yarda yadda kake so haka za a yi. Insha Allahu. Wannan fayil ɗin shine dama jiya ka ce sai yau za ka yi.
MD, na ga performance ɗin yaron nan a kamfanin sabulu yana ƙoƙari sosai.
Gaskiya ne yallaɓai, don ni kaina ban taɓa tunanin zai iya haka ba wallahi.
To alhamdulillah, ina jin yaron nan ba shi da burin da ya wuce ya mallaki mota. Saboda haka a je a ɗauko mar mota ko da Tuwaris ce. A yi mata takarda da sunansa da komai, amma ka riƙe takardun kar ka ba shi.
To insha Allahu za a yi yadda ka ce.
Okay, let's go. Dala manaja, ina so ka haɗa duk manajojin duka departments ɗin nan. Ina so zan yi meeting da su.
Gobe kake so a shirya zaman ko jibi?
Za a iya barin meeting ɗin ko zuwa jibi saboda mu gama wa'ancan schedules ɗin tukuna. Amma ya kamata mu zauna don mu san kowane department ya yake ciki, wane nasara aka samu, ina matsala take mu gyara.
To ba damuwa. Insha Allahu zan shirya shi kamar jibi haka. Sannan kowa ya tattara duka datas ɗinsu a natse.
No problem.
Thank you. To zan koma.
No problem.
So ina ganin abu ne mai sauƙi ka je kawai ka same shi ka nemi gafararsa.
Yallaɓai, ban san da wani ido zan kalli Dr. Khalid na bashi haƙuri ba saboda abubuwan da suka faru.
Allah sarki, baka san waye dakta ba ne. Abin da nake so da kai shine za mu je ƙauye gobe akan maganar bikin da za a yi. So kai ma ka tafi ƙauyen.
In ya so in mun je zan kira ka, ka zo ka ba shi haƙuri a gabana, ni na san me zan yi.
To yallaɓai, na gode da irin ƙoƙarin da kake. Allah ya saka.
Kada ka damu.
Kai Manga, tun jiya ake ta fama da kai, ka ƙi gaya mana halin da ake ciki. Wa menene yake faruwa ne?
Wallahi baba, na tafka babban kuskure.
Ka tafka babban kuskure? To, kana maka magana ka fama kana ta faman da na ka gaya mana me ya faru ne? Shugaban naku ne ya mutu ko kuwa yaya?
Ko korarka suka daga wajen aikin?
Ba kora ta suka yi ba, amma dai ina da yaƙinin cewa za su kore ni. Mamallakin kamfanonin da nake aiki yanzu haka shine wanda muke neman Maimunatu da ni da shi, kuma sanin kanku ne babu irin wulaƙancin da ban masa ba a ƙauyen nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A'a. Amma ba wani abu, akwai wanda muke aiki da shi ya kira ni ya ce min za su shigo yau, kuma insha Allahu zai sa baki a magana.
To.
Yawwa, gashi nan yana kira ni. Salamu alaikum. Eh, ga ni nan zuwa. Aha.
Ai dole mu bi ka.
Ai ba mu ga ta zama ba, ɗauko mayafi mu je.
I think sai mu wuce ai ko?
Eh, gaskiya dai kam.
Lafiya kuwa na ga Manga da iyayensa?
Iyayensa kuma?
Ƙwarai kuwa, ba ka gansu ba ne?
Ranka ya daɗe, ai ni na ce su zo. Ni na gayyace su nan gurin.
Don Allah, don Annabi, don son ka da Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Don Allah, don Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yawwa, a yi haƙuri.
Babu damuwa, ba damuwa. A kwantar da hankalinku, yanzu za mu shiga ciki mu yi magana. Babu matsala. Maimunatu, shiga ki gaya wa Umma muna shigowa yanzu. Babu damuwa insha Allah. Ba matsala.
To madalla.
Ba matsala.
A yi haƙuri ba.
A'a, ba damuwa, ba damuwa. To ai ina ga mu shiga ko?
Khalid kake kowa? Yawwa. Gaskiya ka taimake mu. Kai ka tallafa mana, ka taimake mu. Dan ba dan zuwanka ba, to da fa ba zan yarda yaron nan ya auri yarinyar nan ba. Domin shi kwata-kwata a rayuwarsa bai san ya je noma ba. Kuma bai san ya nemi sana'ar da zai yi ba. Ka kwa ga kuma so yake yi wa ɗauka da kuɗin da muka yi noman a yi masa aure. To ba ma nan ba, an masa ma an masa auren. Yau da gobe ita ce wahala. To Allah ya yo shi mutum ne wanda baya son neman na kansa. To ina za mu yadda mu haɗa su aure? Don haka wallahi ni ba abin da zan ce ma sai godiya.
Abba, ba haka ba ne. Tun daga ranar da ya nuna ɓacin ransa ganin zai rasa abin da yake so, na gane cewa zai iya taimakon kansa. Hakan ya sa ni ma na taimake shi.
Salamu alaikum. Doctor. Oh.
Bismillah, bismillah, mu zauna mana.
Ai, ba wannan ba. Kadai tunanin asibitin ne har yanzu a rai na wannan yarinyar da take jinya. Kadai a ce shi da har yanzu a cikin zuciyarka.
Kai? Ya aka ka sani?
Haba yallaɓai. Ya ba zan gane ba. To in dai wannan ne, ina kallon alamarka na ɗora bincike a kai. Sunanta Fatima. Mahaifinta kuma wanda take jinyar nasa sunansa Malam Ibrahim, shine limamin masallacin Juma'a na tsallake. Mahaifiyarta ma'aikaciyar asibiti ce, ina nufin likita ce, amma Allah ya mata rasuwa. Duk da haka gaskiya ta bar baya mai kyau, domin ita kanta Fatima irin karatun da mahaifiyarta ta yi take yi. Ban tsaya a nan ba sai da na nemi izini a gurin mahaifin nata, kuma ya yi farin ciki ya amince, har ya ban dama na ga ita Fatima. Ita kanta da na je mata da labarin sai ta zama tana mamaki cewa ita ce mutum kamar ka zai ce yana son ta. Wannan abin alfahari ne.
Alhamdulillah. Gaskiya I am really proud of you and wallahi I really appreciate everything. Allah ya saka da alkhairi kuma ina alfahari da mu'amalar da na yi da kai. Na gode, ban san irin godiyar da zan yi maka ba gaskiya in fact.
Yallaɓai, idan hakan zai zama dole na ne, idan har ilimin da nake da shi da karatun da na yi bai zama zan iya gane matsalar wanda nake tare da shi in taimake shi ba, to ai ba shi da amfani karatun da na yi.
Ba magana ilimin ba ne, banda ilimin dama haka Allah ya yi ka. Ni ba abin da zan ce gaskiya sai dai in sake gode wa Allah da ya bani damar na yi mu'amala da mutum irin ka. Ba kowa ba ne Allah yake bashi ilimi ya kuma bashi damar amfani da ilimin. So I'm proud of working with you.
Thank you. Yau yallaɓai na ce ba, me zai hana idan an jima mu ɗan samu mu ɗan je ido ya ga ido, fuska ta ga fuska.
To shi ai duk da yanzu ai duk abin da kace shi za a yi yallaɓai.
Ai yallaɓai ni na Ai ni ne da Ai yallaɓai to ka kore ni zan Allah ka kore Ina.
Yallaɓai. Wallahi tallahi yallaɓai. Ni tsaya mana. Alhamdulillah kasiran. Maimunatu, yau na zo miki da wani labari mai daɗi.
Ina jin ka.
Muhammad ya samu aiki a birni. Ya samu matsayi mai kyau kuma da a albashi mai tsoka.
Kana nufin Manga kenan?
Ƙwarai da gaske.
Kai ta ya ka samu wannan labarin?
Manga a kamfanina ya samu aiki, kuma na san yanzu duk inda Allah ya sa Manga ya nutsu, zai dawo neman aurenki domin ya cika burin rayuwarsa. Amma tun da ya ji da manaja na yake magana, bai taɓa gamuwa da ni ba, kuma ba zai taɓa gamuwa da ni ba don ina so in ba shi dama ya jajirce ya yi aiki kamar yadda kamfanin yake so.
To wai me yasa kai ka zaɓi ka faranta wa waƴansu rai akan naka?
Haka Allah ya yi ni. Ba abin da zan ce wa Allah sai dai in gode masa. Ni ma in Allah ya yarda na samu mata a birni, tare zan ke ƙoƙarin za a haɗa aurenmu insha Allah.
Amma gaskiya kai na daban ne. Samun ka a maza gaskiya za a sha wahala.
Alhamdulillah.
Wato baba, abin da ya sa muka zo muka same ku, a shi yaron, a kun san a can gurinmu yake aiki, kuma wannan shine shugaban gurin gabaki ɗaya. Saboda haka muka zo a matsayinmu na wakilansa domin mu nema masa shi wannan aure. Inda hali muna so a sa ranar auren ta zama a kusa don a yi a ƙare.
To ai alhamdulillah, mu ma dama burin mu tun da yaran nan suna son junansu, to a kasance manya sun shigo an zo an yi magana. To tun da Allah ya kawo ku, alhamdulillah. Eh, ba wani damuwa masha.
Daman can suna son junansu yaya. Matsalar yaron daman da ya sa wasa a cikin lamarin.
To, baba, abin da kamfani ta yanke shine kamar yadda ake wa kowane ɗan kamfani, duk wani hidima na bikin nashi kamfani ne za ta ɗauki nauyi. To kamfani za ta yi komai duka ɓangaren angon da na amaryar. To abin da dama muke so shine in zai yiwu a ɗan sa mana a lokacin bikin kurkusa ko?
Ƙwarai da gaske.
Ai ranka ya daɗe, duk ranar da kuka saka, tunda daman ku za ku yi abun nan, duk ranar da kuka saka ya daidai. Eh. Insha Allah. Yawwa.
Shikenan, alhamdulillah.
Ya kamata mu je ai ko?
Eh, gaskiya ne.
Masha Allah, Allah ya tsare hali. Allah ya tsare. Allah a hada wani wahala, hada wahala, to Allah saka da alheri, Allah saka da alheri, Allah saka da alheri. Allah ya tsare.
Mun ba ku lafiya baba.
Allah ya Allah ya tsare.
Mun ba ku lafiya. To madalla.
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 Kai, alhamdulillah.
Wannan shine abin da muka tsara domin mu ga rayuwarsa ta canza. Kuma alhamdulillah, alhamdulillah.
Ban san me zan ce ba. Ban san ta ina zan fara ba. Ban san da godiya zan fara ba ko kuma da haƙuri. Don Allah ina roƙonku ku yafe min.
Ka kwantar da hankalinka. Kai mutum ne mai ƙoƙari, kuma na san kana da ƙoƙari.
Bakin da ya rashin mutunci a gabana, a yau shi yake neman yafiya a gabana. Manga, yau ce ranar maganarka ta nadama a gare ni. Amma bari in gaya maka, lokaci bai ƙure maka ba.
Haba Maimunatu. Idan ana maganar nadama, ba a tuna baya.
A'a, ƙyale ta ta faɗi abin da ke zuciyarta. Kowa abin da ke zuciyarsa yake faɗi. Ehe.
Wane lokaci ne aka sa lokacin bikin?
Eh to, mun saka 22 zuwa 26, ranar da za a ɗaura aure kenan. Kuma dama ko ba a yi wannan zaman ba, mun shirya zama da ku na musamman akan wannan magana.
A yanzu kam duk tsarin da kuka tsara ai shine daidai, Alhaji.
Wato yanzu abin da za a yi insha Allahu, gidan da yake kusa da gidan gona, Umma za ta tare a wajen, za a gama gyaran cikin kwana 2 insha Allahu. Shi kuma Manga, kamar yadda kamfani take wa duk wani ɗan kamfani, da shi da iyalinsa kamfani za ta ba su gidan da za su zauna a cikin gari. Yawwa, in kuma Allah ya kai mu nan da shekara ɗaya, gaba ɗaya za mu rankaya mu je mu ziyarci ma'aiki.
Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah.
To Allah ya ƙara arziki.
Amin, amin.
Kadirin alama ya sha.
Ubangiji Allah ya yarda, Allah maka albarka, Allah maka albarka. Kai Allah, mun gode maka.
Mun gode. A ɗiba, Allah Ubangiji ya sa ɗiba a taskar ma'aiki. Muna godiya. Muna godiya.
Amin. Sallu ala nabiyil karim.
Sallallahu alaihi wasallam.